Jaruma Hadiza Gabon ta wallafa yadda ake yaɗa jita-jitar mutuwarta. Shahararren mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Muhammad Lawal Gusau ya janye ƙaran da ya shigar akan fitacciyar jaruma Rahama Sadau bayan ta fitar da wani hoto da ya janyo ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam a shafinta na yanar gizo. Hadiza Gabon ta bangaɗo wasu shafi na bogi wadda suke amfani da sunanta. Safiya Musa ta kasance fitacciyar tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Kamar dai yadda labari ya nuna tun farko dai jaruman ta shiga fim ne ba wai don neman kuɗi ba, sai dai domin rama wulakancin da take zargi wata 'yar fim ta yi mata a Kaduna. Jaruma Hadiza Gabon ta wallafa yadda ake yaɗa jita-jitar mutuwarta. Yayin da ake yaɗa labarin kan mutuwar jaruma Hadiza Gabon, ta wallafa yadda ake yaɗa jita-jitar a shafinta. Ta wallafa ne a shafinta na Instagram inda tana cewa "Posting from Lahira" da alaman dariya. Wadda da ya sanar da mutuwar tata mai suna Muhammad Sanusi Lamido, kamar yadda mai sanarwar ya rubuta. Abokan sana'arta da ma masu bibiyanta suna Allah wadai, inda suna cewa Allah ya kyauta, yayin da wasu suna cewa na shiga uku da sauransu. Kamar yadda mai sanarwar ya ce ya samu labarin ne a shafin Hausa na BBC, da alama ya yi amfani da shafin ne domin yaɗa labarin karya. Kamar yadda ta wallafa, mai sanarwan yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duniya kenan. Yanzu yanzun nan na samu labari a BBC Allah ya yi wa Gabon rasuwa, ta bar yarinya yar shekara 8. Allah ya gafarta mata ya sa ta huta. Idan kana da imani ka ce amin, ka tura a group 5 dan ta samu addu'a. By Muhammadu Sanusi Lamido. Follow and like this page. Shahararren mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Muhammad Lawal Gusau ya janye ƙaran da ya shigar akan fitacciyar jaruma Rahama Sadau bayan ta fitar da wani hoto da ya janyo ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam a shafinta na yanar gizo. Muhammad Lawal Gusau ya bayyana janye karan ne a cikin wata takardar da ya aike wa shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, inda ya ce hakan ya biyo bayan masayar da manyan malamai suka ɗauka ne dangane da lamarin. Hakan kuma Lawal Gusau ya aikawa takardar zuwa ga manyan malamai waɗanda suka haɗa da limamin masallacin Sultan Bello Sheikh Khalid Usman da masallacin Almanar Sheikh Muhammad Tukur Adam Abdullahi da na masallacin Dahiru Bauchi Sheikh Abdullahi Hashim Bindawa da kuma Sheikh Haliru Maraya. Muhammad Lawal Gusau ya ce ya janye karan ne sakamakon fahimtar da aka samu da kuma nadamar da jaruman ta yi, inda ta sha albashin cewa hakan ba zai ƙara faruwa ba da izinin Allah. Malaman addini sun bayyana muhimmancin ba Rahama Sadau uzuri, musamman ganin yadda ta nuna damuwarta da kuma nadamar abin da ta aikata. Lawal Gusau ya wallafa takardar janye karan a shafinsa na Twitter, inda yana cewa buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya kan korafin maganganun kaskanci da kuma kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga wata Rahama Sadau, janye korafi. Dangane da wasikar koke nata ranar 3 ga watan Nuwamba na 2020 mai lakabi namba CP 7000 bisa IGP Secretary bisa Abuja bisa volume 508 bisa 313.
Wanda aka karɓa a ofishin kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna ranar 4 ga watan Nuwamba na 2020. Ina so in sanar muku cewa sanadiyar zaman da muka yi a jiya 17 ga watan Nuwamba na 2020, ni Lawal Muhammad Gusau mun zauna fuska da fuska da ita Rahama Sadau da iyayenta da manya-manyan malamai, inda malaman a ƙarƙashin hukumar kula da harkokin addinin Musulunci a madadin al'ummar musulmai aka cimma matsayi an janye karan bisa ga matuƙar nadaman da Rahama Sadau ta nuna. Duba da kartun da aka goya a baya don karin bayani. A dalilin haka, a madadin al'ummar musulmai na janye kara a sanadiyar masayar da manyan malamai suka cimma. Wannan ɓatanci ya zo ne a dalilin hoton da ta saka a kafafen sada zumunta ya sa wani tsinanne ya yi kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya kara shirya mu baki ɗaya. Lawal Muhammad Gusau, a madadin al'ummar musulmai masu son zaman lafiya. Hadiza Gabon ta bangaɗo wasu shafi na bogi wadda suke amfani da sunanta. Fitaccen tauraruwar fina-finan Hausa ta Kannywood Hadiza Gabon ta wallafa wani hotuna biyu ne a shafinta na Instagram inda take nuna wasu suna buɗe shafi da sunanta domin cimma burinsu na daban. Hakan kuma idan ba ku manta ba, jiya mun rawaito muku cewa yadda ake yada cewa jaruman ta mutu, har ma da cewa daga shafin BBC suka samu labarin. Jaruman ta wallafa hotunan shafin ne guda biyu a shafinta, inda tana bayyana wa masoya da masu bibiyanta a shafukan sada zumunta cewa su yi hattara da shafin bogi. Kamar yadda ta wallafa hotunan shafin bogin guda biyu, ta yi rubutu ne cikin harshen Turanci, ga fasarar abin da take cewa: "Shafi na guda biyu an tabbatar da haka, don Allah a kula da shafin karya." Safiya Musa ta kasance fitacciyar tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Kamar dai yadda labari ya nuna tun farko dai, jaruman ta shiga fim ne ba wai don neman kuɗi ba, sai dai domin rama wulakancin da take zargi wata 'yar fim ta yi mata a Kaduna. Sai dai ta sha albashin ramawa ta hanyar shiga masana'antar a matsayin jaruma, kuma Allah da ikonsa sai Safiya ta shiga da kafar dama, domin sai da ta dusashi tsohuwar wancar jaruman da ta shiga harkar domin ta. Amma kuma jaruman na saka da haskawa a dandalin, sai kawai aka fatattake su wajen su koma cikin har da Kubra Dako da Maryam Hiyana, sakamakon wani labarin da ya taso kamar yadda majiyar mu ta al'umma ta bayyana. Bayan barinta masana'antar ta samu miji ta yi aure, wadda har yanzu tana zaune a gidan miji tare da kyawawan 'ya'yansu. Ganin yadda rayuwa ya canja mata ne ya sa ta ce duk jaruman da ta samu miji ta yi aure, idan ba haka ba akwai lokacin da zai zo ba fim ɗin ba, ba auren ba. Tabbas aure lokaci, amma lokaci tare suke tafiya da niyya. Akwai mata na Kannywood wadda ba su da niyyan aure, amma sai su ce lokaci bai yi ba, in ji Safiya Musa.
Yes, it's me and my Umma. This is Ummul Khairi. Yes. Umma. Oh yeah, look at it now. This is Ummul Khairi. Yes, she's my mommy. I love her. I love Umma. Even you too. I love you. Did I love you? I did not love you. I love Umma more than you. What is your name?
Abdullahi Abdi Yakubu.
Which school are you? What is the name of your school?
Mumtaz Community School.
Which class are you?
Nursery one.
Eh? Baba? Baba?
Eh?
What is your name now?
Nursery one.
You are in nursery one?
Yeah.
Mashallah.
It's in play class.
He's in play class. Which class is Ummul Khairi is? Which class is she?
Nursery. Nursery one. Mommy, bring Umar to my class now.
Okay, inshallah.